To masu sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana mun ziyarci a gidan sarkin tsaftan Zazzau, Alhaji Mamman Shu'aibu Gadar Gayan, wanda sunan shi ba ɓoye ba ne. Da zarar an ambaci wannan gari na Gadar Gayan, to kila dai ko Alhaji Mamman Shata ko Ɗan Kwairo ko kuma Shehu Ajilo Ɗan Guzuri za su iya faɗowa mai sauraro a cikin ransa, musamman idan aka yi maganar Mamman Ɗan Shu'aibu Gadar Gayan, sarkin tsaftan Zazzau. Wanda a yau a cikin ikon Allah ni Najib Mustapha Bawa Tsafe na ziyarci wannan gida domin tattaunawa da wannan ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, sauran 'yan mazan jiya, a sarkin tsaftar Zazzau Alhaji Mamman Shu'aibu Gadar Gayan. Ranka ɗaya, muna maka fatan alkhairi har ila yau, kuma za a iya cewa a karo na biyu kenan sa.
To, ina godiya da fatan alheri ne ma ne maka fatan alheri da sauran al'ummar musulmi mu ne maza da mata, ne kowa da kowa fatan alheri.
To duk da ke na riga na faɗi suna baba, kila waɗanda suka saba jin ka musamman a kafafen yaɗa labaru a wancan lokaci da yadda suke jin yadda waɗannan shahararrun makaɗa na ƙasar Hausa suka yi maka waƙa, musamman shi Alhaji Mamman Shata da kuma makaɗa Musa Ɗan Ƙwairo Muradin da irin su Shehu Ajilo Ɗan Guzuri, babu shakka a nazari irin na bincike sun fitar da wannan gari na Gadar Gayan tare da jingina wannan waƙa da kai. Ya kai kalli mu'amalar ka da su a wancan lokaci, musamman shi Alhaji Mamman Shata da ake ganin cewa kamar wani ɗan hagu-hagun ne, wani mutum ne kila wanda ke da wahalar sha'ani?
Shi Alhaji Mamman Shata mutane ne ba su gane mashi ba, amma idan ka gane Alhaji Muhammad Shata, to shi mutum ne mai sauƙin kai, mai so a yi masa ladabi da biyayya. Saboda ka inda kana yi wa Shata ladabi da biyayya, babu abin da ba zai maka ba, sai dai abin da ya fi ƙarfinsa, kuma Allah ya sauƙi.
Sarki tsaftar Zazzau Alhaji Mamman Shu'aibu Gadar Gayan, za a iya cewa kenan ya aka yi mato ka fara alaƙa da Alhaji Mamman Shata? Menene dalili da ya bayu har zuwa ga alaƙar ko har zuwa ga waƙe-waƙen da ake jiya maka?
To, ni na taɓa zuwa gidansa a Huntuwa, musamman na je dan gaishe shi. Da ya ji an ce ga Musamman na tayi daga nan garin Gadan Gayan na tafi Huntuwa don je in gaishe shi.
Ka niƙi gari ne daga nan?
Ya fito sai ya same ni a ƙasa ina zaune, shi ya zauna kan kujera, ce in hau kujera. Na ce ranka da gidanmu ba haka. Ban ga babba yana kan kujera, yaro yana kan kujera. To wannan ladabi da biyayya da nake masa shine ya haɗa mu da shi.
Shi Alhaji Mamman Shata.
Kwarai da gaske.
To ya taso ya yi takakkiya daga Hunto ne ya zo hannan koko daga Kaduna ya zo hannan Gadar Gayan, koko ya al'amuran yake?
Ai baka san wani abin mamaki ba, Ladan Kwantagora da Umar Kwantagora.
Na gidan rediyon tarayya.
Gidan tarayyar Najeriya, Allah ya ji kansu. Suka je gunsa domin ya zo Mararraban Jos za a gidan kashe ahu. Sai ya ce duk Kaduna ba wanda zai kira shi ya zo in ba Mamman Sha'ibu Gadan Gayan ba, shi ma sai na ba da takarda a rubuce, kuma aka yi, na ɗauki takarda na rubuta. Ni ma Haka baka da baka, abin da ce masa to ni ba abin da zan ce, ga takarda na rubuta, ku ce masa ya zo.
ya gaya masa haka baka da baka?
Ga takarda a rubuce kuma Ban je ba.
ana kai baka je ba? Aika mashi kawai kai.
Aika masa takardar nan da na bayar, sai ɗauki kalangunansa da yaransa duk.
Shi Alhaji Mamman Shata.
Shi Alhaji Mamman Shata nan da kawai. Sai ga takarda na kawai sai tashi ya zo ya sauka a Maraba. Daga nan kuma roƙa da mawaƙa ba sake taruwa a Maraban Jos ba.
Me ya hana su taruwa a wannan lokaci?
Ikon Allah da kuma shi kuma Shata arwansa, yana da arwa, in gaya maka.
Ka ji da arwan Shata?
A Shata shaidani ne. Shata shaidani A ƙwarai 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 da gaske.
To shi da kanshi ma ya faɗa fa. To baba Alhaji Mamman Shu'aibu Gadar Gayan, yadda wa'annan al'amuran sai kasancewa, shin ka gaya mishi ga irin waƙar da kake so ya maka ne, ko shi da kanshi kawai ya tashi ya tsara maka wannan waƙa?
Ai shi baka zaɓen waƙa, shi Allah ya bashi basirar da zai tsara maka waƙa, kuma in yi waƙa ta dace da kai.
To kawai sai ya fara waƙa kenan.
Sai fara waƙa, Mamman Sha'aibu Gadan Gayan, ga dogo mai hannun kyauta, Mamman Sha'aibu Gadan Gayan.
In ji shi Alhaji Mamman Shata.
Kwarai kuwa.
To amma nakan ga wasu a bidiyo da ake sawa ƙarƙashin gada, har ga yara ga wani can na iyo, kuma kamar kai ga kana an aje ma kujera, shi kuma Shatan yana tsaye.
Soyayya ce da nake gaya maka tsakanin mu da ni da shi, nace to gadan nan da ake kiranta Gadan Gayan, to mu je ka ganta ka yi mata waƙa, kuma ka waƙe ruwan da yake Gadan Gayan.
Shi Alhaji Mamman Shata.
Kwarai da gaske, haka kuma muka je da
lokaci. Daga nan gidanka kenan sai aka ɗunguma aka tafi.
Daga nan gidana muka ɗunguma muka tafi can. Na ga kujera na sa masa, ga na kujera, ga bayan mu ga ruwa, ga gada kuma.
Insha Allah.
To baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, kafin alaƙar ka da Shata, ka taɓa ganin shi a nan Gadar Gayan koko sai alaƙar ka ne ta fara kawo shi Gadar Gayan haye shi?
Gaskiya ban taɓa ganin sa a Gadan Gayan ba, sai ta dalili na Allah ya kawo shi Gadan Gayan.
Tun daga Hunto ya taso?
Tun daga Hunto da aka ce za a naɗa ne wazirin Ciroman Zazzau. Ya ji a rediyo, ba ma na aika masa ba.
Baka gayyace shi ba ma?
A ban ma gayyace shi ba, da ya ji a rediyo za a naɗa ni Ciroman Zazzau, wazirin Ciroman Zazzau. Kawai sai gashi, ni kuma daga zuwa dama kayana ne, sai na rungumi abina.
Shikenan.
Eh.
Cikin lafiya baka lafiya.
Kwarai.
To irin wannan al'amura, yadda muka bayar da bayanin cewa ga irin wuyar sha'ani ta Alhaji Mamman Shata, to za a iya cewa kai sarkin tsaftar Zazzau Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, Allah ya hore maka Alhaji Mamman Shata kenan?
Ai Allah ya hore mun ba dan kuɗi ba, ba dan komai ba, ina ga maka ladabi da biyayya. Duk inda na je haka zan durƙusa, yadda ka san shi ya haife ni haka zan durƙusa in gaishe shi. In ya ce ga kujera zana, sun ce ranka da gidanmu ba haka. Babba yana kan kujera.
Kana ba shi girma?
Ina ba shi girmansa, shi kuma abin da yake so, in dai zaka ba shi girma, to duk abin da kake so Shata in Allah da zai maka.
Wato ko shi yasa kila sauran jama'a suke hawan shi ba daidai ba, ake samun saɓani har a artabu kenan da shi.
Ai duk wanda bai san kanshi ba, duk inda ka tsallako masa, to in fa ka faɗa shi, to shi ba zai barka ba, ba san raini.
Ba zai tsaya ba kenan.
Ba san raini.
To baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, ko ka iya haƙaƙe waƙoƙin da Alhaji Mamman Shata ya maka, ko kila guda nawa ne, ko kala kala nawa ne wanda kake ji, ko al'amari yake?
A wallahi ni ba zan iya sani ba, saboda in ya je wani guri ya ambaci Mamman Sha'ibu Gadan Gayan, kurin kuɗi za ka ga ana bashi, ko ina nan ko ba na nan.
To ya taɓa maka wani abun da kila ya zama maka abun al'ajabi, misali wanda ya baka mamaki bayan ga wancan al'amari na ƙin zuwa taro da ya na gidan kashe ahu, sai da ka ba da takarda sannan ya amince ya zo?
A ƙwarai kuwa, kamar akwai yarsa ana ce da ta Hajiya Hajo. Sai ya haɗa a Shehu Ajilo ya ganta yana so. Na je ne magana, sai ce ai tun da ka zo mamma magana ta ƙare, aka je aka daura aure da Shehu Ajilo da Hajo, ya bani gida a Huntuwa, kuma aka bashi gidan.
A hannunka?
A hannu aka nuna min gidan.
Kuma mun ji labarin an ce kamar kai ka karɓe a shi auren ma gabaki ɗaya.
Ni ai ni an mata uba da ni, an mata uba da ni ita Hajiya Hajo, Allah ya ji kanta. Eh, Allah ya ji kanta.
Ko shi ne silar alaƙar ka da Ajilo kenan, wanda ga tanan shi ma kan shiga abin da ke
Wannan dama shi Shehu Ajilo ne da shi hannun dama ne da na hagu, muna tare da shi. Muna tare da shi. Sai wannan kuma ta zo ta ƙaru.
Na'am. Tun daga shi ka zama uba kuma sarki shi kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To amma Alhaji Mamman Shata ya zo wannan gari na Gadar Gayan da kuma waƙe-waƙen da ya wakila abin da mai sauraro zai so ya ji dangane da alaƙar ka da shi, wani abin da kila ya yi maka ya baka mamaki ban da shi wannan abin da ka faɗa mana yanzu.
Shata duk inda mutum yana sauraron waƙoƙi, to Shata ya san, in ka san Shata, to Shata zai iya baka mamaki ta wajen hulɗa da shi, in kana yin hulɗa da shi, ko ta wajen waƙoƙinsa, Shata zai baka mamaki in dai kana hulɗa da shi.
To yadda wannan tsari yake, mun ji tattaunawa da muka yi da shi Alhaji Shehu Ajilo, shi da kanshi ya faɗa ya ce ba zai taɓa mantawa da kai ba har ya koma ga Allah, domin kuwa kai ne mutumin da kai silar zuwan shi a ya kabarin manzon Allah, sannan ya soke farali ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Me za ka bayyana mana akan wannan bayani?
A wannan wani biki aka yi gagarumi a Kano na wata yarinya ana ce da ita Jummai yar Fage. Allah ji kanta, ita ma ta rasu.
A nan Kano kenan.
A nan cikin garin Kano. Kowa yana gwanintarsa, mai zo mai kowa zai zo ya ba da daidai gwargwadonsa. To akwai wani maroƙi nasa ana ce da shi ɗan wanzamai. Na kira shi na ce da shi kai a ga ita Jummai yar ƙauye, yar Jummai yar Fage. Ba ajo tsakanin da ta zo da ita da Shehu Ajilo, na biya masa kuɗin Makka gobe zuwa karɓi kuɗin. Kuma haka aka yi, Shehu Ajilo ya zo, na ba shi kuɗin Makka ɗin da kansa ya je biya, ita ma Jummai yar Fage ta zo na ba ta kuɗin Makka ta je ta biya.
Yau fa kimanin shekara 30 da kusan a biyar kenan.
Ya kai shekara 40 ma.
Sosai. Ya ce 1986.
Sosai, sosai, sosai.
To shi makaɗa Musa Ɗan Ƙwairo, shi ma mun ji waƙar da ya maka da kuma irin yanayin alaƙa. Shi ma ya taɓa zuwa nan Gadar Gaya ne ko kuwa al'amari?
Shi Ɗan Ƙwairo bai taɓa zuwa Gadan Gayan ba. Amma mun haɗu da shi a gidan rediyon tarayya na Kaduna, saboda wani ciyaman na lokacin shi je ɗauko Ɗan Ƙwairo. To gidan rediyo kuma ne da su hannun dama ne da na hagu.
An riga an saba.
An sa mun saba.
Kan mu'amala ne.
A ƙwarai da gaske. Daga nan suka yi mun waya, ai ga Ɗan Ƙwairo ya zo. Saboda haka da aka ce mun ga Ɗan Ƙwairo ya zo, yana studiyon na, sai daga zuwa na Ɗan Ƙwairo yana waƙa studiyon, daga zuwa sai aka buɗe mun ƙofa na shiga.
To ka san dama sukan ce dogo mai hannun kyauta, sai na fara kyauta. Daga nan sai su ki waƙa ciyaman kun ya kama waƙar Mamman Shaibu Gadan Gayan.
Na'am. To wannan shine farkon fara maka waƙa kenan da shi.
Shi a ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ƙwarai ƙwarai.
To wasu suna ta jin ana faɗin Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, sai suke ganin cewa to a nan Gadar Gayan ɗin ne aka haife ka ko ya al'amarin yake kasancewa da kuma yadda wannan tsari yake?
A gaskiya ba a nan Gadan Gayan aka haife ni ba. Allah ne ya kawo ni kuma ta hanyar aikin soja ya kawo ni Gadan Gayan. To kuma kaga dalilin zama na ni ba mutum ne mai sake ba. Nakan tsaya na aikin soja, da na tashi ga aikin soja sai yanzu in kama saye da sayarwa, business. Ba na zama kawai.
To shi aikin sojan mata aka kashe wannan aikin soja a wancan lokaci ba?
To ikon Allah, kamar yadda na gaya maka, abin da ladabi da biyayya zai baka, kuɗi ba zai baka ba. Wani bawan Allah ne Allah haɗa mu da shi a Lagos. Da Allah haɗa mu da Lagos a Lagos, ya ce aikin me kake? Na shi aikin mota. Sai ce mu je a saya mun mota 911. Na ja ranka da ban iya mota ba da za a bar mun mota. Sai ce to bari in baka takarda ka tafi Enugu. Ya ba ni takardar na zuwa Enugu, sai na kai wa shi kumanda na Enugu. Da na kai mashi wannan takardar, sai ba ko minti 20 ba sai gashi a fito, ce na wanda ya kawo takardar? Na ce ga nisa. Sai ce to, sai kira MTO, wato transport officer na motocin soja kenan. Ya ce ga wannan bawan Allah, a ɗauke shi a je a koya mashi mota, sai ya gama koya kuma a rubuta masa albashi.
Sai ana koyo kuma ana biyan ka?
Koyo ana biya na.
A nan Enugu?
A nan Enugu. Ina koyo ana biya na albashi. Sai da na gama, cikin wata ɗaya na gama koyo. Da na gama koyo aka kai ni Makurdi, aka yi training a nan Makurdi. Daga zuwa training na training na ci kuma na aka bani lasin. Daga zuwa sai da zama ma'aikacin su ba tare da wai an ɗauke ni a soja ba.
Aka baka lasi kuma a lokacin?
Aka bani lasin kuma aka bani motar soja ina tukawa.
Na'am. To a wannan lokaci da ka fara wannan koyo da kuma ake maka wannan training, a lokacin an fara yaƙi ne ko premier yana raye ko ya Ana cikin yaƙi.
Ana cikin yaƙi ne, ana cikin yaƙi. Ana cikin yaƙi a lokacin.
To daga baya ne sai ka dawo arewa kenan ko ya al'amari?
Ba transfer aka yi min zuwa nan Kaduna. To da na zo Kaduna.
Daga Makurdi kenan koko?
A'a, daga Enugu.
Daga Enugu, na'am.
Aka yi min transfer zuwa Kaduna. To kamar wasa da na sai na Kaduna ta yi min. Shikenan sai aka turo ni aiki kan kwaltan nan ta zuwa Jos da kake gani.
Na'am. Daga Maraba kenan kila.
A'a, daga Kaduna S&T, S&T. Lokacin Obasanjo shine kumanda na wannan aiki na kwalta a lokacin.
Eh. Lokacin Gawan kenan kila.
Lokacin Yakubu Gowon kware kuwa.
Na'am.
Hawar Odoji mun karɓa.
A ka karɓi Odojin nan dai?
Na karɓa Odoji sosai.
Na'am.
Sosai na karɓa Odoji.
Shi Odojin nan dai da ake ba labari.
Sosai na karɓa Odoji. Ai ba za mu manta da Odoji ba.
Eh, ba za a mance da wannan Odoji ba kenan. Na'am.
To alhamdulillah.
To baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, yadda wannan tsari ke da kuma al'amura da kai na sana'o'i baya ga tuƙin mota da kuma wasu abubuwa, har da abin da ya shafi sana'ar man fetur, ya al'amuran ya kasance?
To alhamdulillah, ko wajen man fetur ma na samu alheri daidai gwargwado, alhamdulillah.
Ita wannan sana'a ba ka rena ta ba?
A'a, ba zan raina sana'ar fetur ba. Ni a ƙarƙashi na ma ni ba zan iya sanin mutanen da suka samu alheri na kafa su ba. Har yanzu ina gaya maka akwai wanda suke min alheri ta yadda na kafa su. Ni ba na kyashin wai ka zo ka samu alheri.
Wato an koya masu sana'a.
A na koya masa.
An shigar da su cikin al'amarin.
Koya masa sana'a. Akwai masu gidan mai da yawa. Kai ga wani mai gidan mai nan gabar da ni, har gobe in naje zan sha mai, zai ce a bani mai na 5,000 kuma a bani 5,000 kyauta.
To wai aka yi kafa wannan sana'a ta man fetur kuma aka yi aka kafa gidan mai a nan Gadar Gayan misali?
Yawwa, akwai wani kamfani da ake ce masa Elf. To Lokacin sai ina ɗaukan mai a wurinsu.
L kawai.
To
A jarkuna ne koko a tanki koko a yaɗa?
A Allah ji kan Yakubu Kuwala, shi ya bani alan tanki mai ɗaukar lita
Yakubu Kubala shi ma a mai gidan mai ne ai.
A mai gidan mai ne.
Na'am.
Sai ya bani tanki. To wannan tanki da ya bani da shi nake sai da fetur da kananzirin, sai da fetur da kananzir da gas duka. To saboda haka shi yasa Allah ji kan Yakubu Kuwala, ba zan manta da shi ba.
Na'am. To daga nan ka fara kenan.
Daga nan na fara aikin fetur.
Na'am.
Har na zama independent marketer. Daga kan dila har na kai independent marketer.
Na'am. Duk a wannan sana'a ta mai.
Ƙwarai da A wannan sana'a ta mai.
To wai shi gidan man nan da aka kafa a nan Gadar Gayan wanda ka buɗe kai da kanka, kafin ka kafa gidan mai akwai wani gidan mai dai inda za a je amma a faka mota a matsa a zuba?
Ai daga nan har Maraba a lokacin ba gidan mai.
Maraba Jos nan?
Daga nan har zuwa Maraba ba gidan mai.
a lokacin.
Na'am. To lasisi ka nemo ne ko ya aka yi kuma ka samu wannan dama misali?
Ina ɗauka a ƙarƙashin kamfani ne.
Na'am.
To kamfani da ta bani mai ɗin sai ta gina min gidan mai. In sai da lita miliyan 14.5 a shekara 6.
Ita kamfani kenan.
Kamfani ta bani.
Ma'ana target ɗin da baka kenan.
Eh, target a shekara 6. In sai da lita miliyan 14.5.
Na'am.
To ina gaya maka da taimakon Allah shekara 3 ma bata yi ba na gama target ɗin da suka bani.
Ba a ma kai wancan adadin ba.
Shekara 3 ina gaya maka bai cika ba na basu. Na zo na ce musu.
Sun ce lallai wannan a muhimma ne kenan.
Na zo na ce musu to na gama kayan ku, ku zo ku bani ku rubuta takarda ba ku bi na bashi.
A walwale kawai.
An ɗaya warware.
Eh.
Suka rubuta takarda suka bani. Sai na tafi neman independent marketer, kuma Allah ya sa aka bani independent marketer.
To yanzu dai Baba Alhaji Mamman Shaibu Gadar Gayan, idan muka ce a nan Gadar Gayan dai zuwa Maraba kai ne mutum na farko da ya fara gina gidan mai, ba mu kuskure ba?
A'a, ba kai ba, in dai a daga Maraba zuwa nan don ka kowa ma ya sani, duk wanda yake da ya daɗe a nan Gadan Gayan ko a Maraba ya san ni na fara gidan mai.
In dai gidan mai ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ƙwarai, daga nan zuwa Maraba ba wani gidan mai sai nawa.
Na'am. To Baba Alhaji Mamman Shaibu Gadar Gayan, za a iya cewa kenan yanzu ka samu kimanin shekaru nawa kenan a nan a garin Gadar Gayan?
A yanzu a Gadan Gayan na da shekara 58.
62.
58, 62.
A nan garin Gadar Gayan.
Insha Allah.
To za a iya cewa kenan kila ka zo tun 'yan gidajen ma kenan ɗaiɗaiku ne kenan.
Gidan da suke Gadan Gayan ba su wuce gida 15 ba.
A wancan lokaci.
A wancan wannan lokaci.
Kuma Allah ya zaman ka a wannan wuri.
Allah ya zama na da farko gaskiya ban zo da niyyar zan zauna ba, amma tun da Allah ya yi nufin zan zauna shikenan sai Allah ya zaunar da ni.
Yau kana da shekara 62 a nan garin Gadar Gayan.
Kwarai da gaske.
Na'am. To akwai abubuwa da dama da suka faru waɗanda za a iya dangane da waɗannan bayan Allah da kai musu waƙa. A ko waƙar Shata ta taɓa sa kila a ce bari a zo a ganka ko a ga shin waiwaye da ake faɗi da Gadar Gayan ɗin nan ko al'amari yake?
Wallahi ne ban san iyakacin mutanen da za su zo. Daga wani su garuruwa mutane mata da maza za su taso. Su zo su gani, wani da ya zo gani sai ce ai alhamdulillah ya gode Allah. Ni Eh, waƙoƙin nan da ake kawai.
Saboda jin waƙa ka da yake kawai. Na'am. To ko yanzu za a iya cewa kila za mu iya samun wa'yansu kwafin waƙoƙin a hannunka ko sai dai a ire-iren gidajenmu na rediyo?
Ban ajiye ba sai a wuru ku ne masu ajiya wannan.
Yanzu ba ko ɗai kenan.
A ba ko ɗaya.
Idan ko je ma da ƙyar zaƙulo wata jiya.
Sosai. Ana so ka samu Shehu Aliyu na gidan rediyon tarayya.
Na'am.
Duk yadda in dai kuna da alaƙa mai kyau da shi zai baka.
Ai baba ne ma a wurin wannan.
To zai baka, in ya baka ka ce turo mun ikira ni.
Na'am.
Eh, kira ni a waya.
To Baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, wannan tsari yanzu da yake gashi dai mun a ta saukar tambaya. Za a cewa yanzu kimanin shekaru nawa kenan a duniya tunda mun ji gashi?
101.
Yanzu a duniya.
Ina da shekara 101.
To Allah ya ƙara mu rayuwa albarka.
Amin da albarka.
To za a cewa mata nawa kenan, ƴaƴa nawa yanzu Baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan?
23 suna nan da rai ras, ina da mata guda uku.
Yanzu a haka.
Yanzu haka alhamdulillah mun gode wa Allah.
To menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwa gaba ki ɗaya a zamantakewa da mu'amala da aikin soja da aikin tuƙi da aiki da ya shafi shugabancin al'umma na sarauta da aka yi da kuma abin da ya shafi sana'ar man fetur? Idan ka kalli yanzu 'yan zamani, ko akwai wata shawara da za ka iya badawa wadda za ta zama mana izina musamman a masu tasowa yanzu?
A na farko dai shawarar da na baiwa dukkan ma al'ummar musulmi mai maza da mata, yara da manya, ka kasance mai ladabi da biyayya. In dai ka kasance mai ladabi da biyayya, to duk abin da baka tsammani za ka samu. Sannan kuma ka yi min tambaya akan wani abin da ya bani tsoro har gobe in na tuna shi yana firgita ni.
Menene wannan baba?
Lokacin da aka bani wata mota, zan je Lagos na yi lodi. To motan ba kick. Sai in ka tura ne za ta na samu gangare. Da na gangara da ita mota sai ta ki tashi. To in ta ki tashi kuma ba birki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abu ya tashi hankalinka.
Firgita ne.
To ya aka yi
Haka na ringa buga gafara, ina buga gwangwanin motar nan, ku gafara, ba birki, ba birki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mai mashin Haba, hanya ce gangara mai mugun gaske.
Buga shi karo shi rami ne ko?
Na dai Allah ya gafarta, na ga buge wani mai mashin nan take mutu. Amma ina ta controlling din motar nan, Allah bai sa na ruɗe Birki ya ƙi, sai da na je hawa tukun dole ka san mota an ta je hawa sai ta zama slow, tana slow slow slow, sai na je jefa kafa ɗaya a rami.
Birki ya ƙi hannu?
Ina ga maka mutane sun zo suna ta bani kuɗi. Ana ta yin kari ana gode min.
Wato kamar kai wata hikima ce kenan.
Wallahi tallahi suna mamaki.
Kai baka faɗi da ita ba amma ka jefa ta a rami.
Kafa ɗaya sai na jefa ta a rami don kafa ɗayan ta ba da rami ba tafiya.
Na'am, za ta tsaya kenan.
Mutane suka fito Suna ba ni kuɗi, na ga maka ake.
Maimakon ma kila a fara faɗa da kai.
A sai kuɗi kurin ake bani.
Ana ganin kamar an yi wata bajinta.
Ai bajinta sosai.
Allah ya kare kuma.
Abu har gobe na tuna yana bani tsoro. Wallahi.
To baba, menene ka fi sha'awa a cikin dangin abinci, ganin ga ka yi zaman ka a karkara yau kimanin shekara 62 kenan a wannan gari?
Daga fate sai dambu. Fate. Ai ni na samu fate. To alhamdulillah. Na samu fate ko dambu, alhamdulillah.
To akwai mutane da dama waɗanda suka ga hotunan mu da muka yi da kai a wancan karo da na ziyarce ka, wanda aka samu matsala ita wannan waya aka sace ta, ba iya a ɗaukan wannan fira ba. Akwai abokin a kamar ɗa ne a wurinka, wato wanda yake aikin custom, Ahmad Tijjani Abdullahi Custom, ya ce a yi maka fatan alkhairi. Shi abokin Nura ne, Nura da ke Gadar Gayan, ya ce a yi maka fatan alkhairi.
To ina masa fatan alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya ɗora shi akan wannan gwamnati.
To akwai shugaban Vision FM na a Katsina, wato Ibrahim Abdullahi Yunusa Dutsen ma, shi ma ya ce yana maka fatan alkhairi, ya ji labarin cewa har yanzu ashe a Mamman Sha'ibu Gadar Gayan yana raye.
Daukace ni ma ina masa fatan alheri, amma in yana da ya turo min wayarsa don Allah ta hannunka. In ya turo min ne kuma zan kira shi mu gaisa, za mu ci gaba da zumunci da shi in Allah ya
Insha Allah. Akwai Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin Alhaji Mamman Shata, wanda ke yawan yaɗa waƙe-waƙen Shata a kafofin sada zumunta, shi ma ya ce a yi maka fatan alkhairi.
Ina masa fatan alheri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya da ni da shi.
To mun gode, Baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan. Tattaunawa muke nan da sarkin tsaftar Zazzau, Baba Alhaji Mamman Sha'ibu Gadar Gayan, wanda muka ji wani daga cikin ɓangare na tarihinsa da kuma mu'amalarsa da irin sa Alhaji Mamman Shata da muka da Musa Dan Kwairo Maradun har da Shehu Ajilo Dan Guzuri Makarfi. Fata alkhairi, sai in ce na barku lafiya.